Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zabura Ummi ta yi ganin waɗanda bata taɓa saka ran gani ba. Aziza, Aminatu, ta kira sunansu tana miƙewa da sauri, jikinta na wani irin rawa kamar mazari. Durƙusawa suka yi a gabanta lokacin har Aminatu ta fara kuka. Kukan da ya tuna mata da abin da ya faru. A gefen su Ummin ita ma ta durƙusa tana jin burinta da addu'arta. Ta gama cika a yanzu. Duk addu'ar da ta daɗe tana yi akan wannan ranar ce. Akan waɗannan mutanen sai gashi Allah ya haɗe mata su a lokaci ɗaya. Babu wanda ya yi yunƙurin ba wa wani haƙuri, suka sha kukansu suka more. Sannan ne suka dawo hayyacinsu. Aka shiga tambayar bayan rabuwa da kalar rayuwar da suka fuskanta. Dadi ne ya kiran mama a waya ya ce duk su zo falonsa gaba ɗaya. Tashi suka yi suka ɗunguma can, kowa ya zauna aka sake sabuwar gaisuwa. Sannan Sultan da ya zama kamar shi ne mahaɗar kowa ya fara magana a natse. A wannan zaman kowa ya fahimci yadda abubuwa suke. Labarin Aminatu ya taɓa kowa, don kusan kowa sai da ya zubar da ƙwalla da tana faɗar kalar azabar da ta sha a hannun azzaluman mutanen. A nan aka gabatar da Safwan da Muhammad a matsayin 'yan biyun da aka yi mata dashensu, inda Muhammad ya rayu tare da Safiya, shi kuma Safwan Madaki ya ba da shi a wajen su Dadi. Sosai maganar ta daki Muhammad don har ya so ya fi Safwan shiga cikin yanayi a kan maganar, ko kuma don shi ba a lokacin ya ji maganar ba. Kallon su Aminatu ke yi hawaye masu zafi na fita daga idonta. Su ɗin ma ita suke kallo, kowa da abin da yake tunani a kan al'amarin. Ummi kan ba a cewa komi. Fasalta yanayin da take ciki na farin ciki ma ɓata baki ne. Sai ta kalli wannan ta kalli wannan. Ta rasa ina za ta saka kanta don murna. Samari ne dukkaninsu masu jini a jiki, masu kyawu da cikar kamala, duk kuwa da naƙasin ilimin da ke tare da Muhammad, amma shi ɗin ma ba shi da aibu. Ya kuma sami iliminsa na addini daidai da yanayinsa da yanayin rayuwar da suka taso a ciki. Sai bayan komai ya lafa ne mai martaba ya gyaran murya sannan ya yi bayani cikin jawabinsa wanda ya saka kowa a cikin farin ciki. Suka kuma ɗaura aniyar yin komai domin kamar ya kasance kamar yadda ya ce a tsare. Da haka taron ya ƙare bayan dogon lokacin da suka ɗauka ana yin sa. 2 weeks later. Motoci ne guda biyar dukkaninsu rufe suke ruf da baƙin gilas. Motar farko Muhammad ne yake tuƙa ta, Sultan a gefensa. Sai Dadi da mai martaba a baya, ta biyu kuma Ummi ce a ciki da Amra da maman yara. Safwan ne yake jan motar, sai ta uku mama ce da Aminatu. Sai Aisha Adnan na tuƙawa. Inda motocin ƙarshe guda biyu suka kasance kaya ne cike a ciki sai direba kawai. A ƙofar masarautar suka ja suka tsaya, masu tsaron ƙofar duk suka zuba musu ido. Cike da mamakin zuwan nasu duk kuwa da gagarumin taron da ke gudana a cikin masarautar. Babban cikinsu ne ya taso ya iso wajen motar ya ƙwanƙwasa glass ɗin. Sultan ya juya baya ya kalli mai martaba. Ya masa izini ya buɗe. Ya buɗe a hankali, da sauri mai tsaron ƙofar ya ɗaga hannunsa sama. Ganin Sultan ɗin cikin shigar kayan sarauta har da rawani irin na manyan masarautun ɗauke da kunnuwa biyu. Allah ya ba ku yawan rai, barkanku da zuwa babbar masarauta irin masarautar Saji. Babu wanda ya tanka sai lumshe ido kawai da Sultan ya masa kaɗan ya buɗe su. Da gudu ya koma wajen ƙofar ya saka aka wangale ƙofofin. Suka tura motocinsu ciki, masu tsaron ƙofar suka bi bayan motocin da aka yi wa lamba da SMMS 1 har zuwa 4. Da kallo suna tunanin waɗannan masarauta ne suka zo haka, daga gani babbar masarauta ce. Kai tsaye gaban babbar fadar suka nufa. Dama Sultan ya san wajen, da ido kawai mai martaba yake bin komai, zuciyarsa babu daɗi. Yana tuna abin da ya faru a shekarun baya har suka samu waje suka yi fakin. Idanun mutane ba su bar kansu ba. Gaban fadar a cike take tab, babu abin da kake ji sai kiɗe-kiɗe da bushe-bushe. Daga cikin manyan masarautar ne suna cike da farin ciki Sarki Bello Madiba Saji bai fito ba. Suna ciki suna magana da Bilal wanda ya tubure lallai ba zai ba da sarauta ba. Wanda suka so a yau a yi komai ya maida wa mahaifin nasa sarauta. Tun suna lallaɓa shi har suka fara yi masa wuta-wuta, amma bai sa ya saduda ba sai ma maganganun da yake faɗa. Har yana ikirarin.
Zai saka a rufe duk wanda ya ce zai kawo masa cikas, ciki kuwa har da mahaifin nasa. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki, ba su kuma yi tunanin iskancin nasa ya kai haka ba. Ga shi dole dai suna buƙatar abubuwan da suka zama jigon sarautar daga wajensa kafin su gudanar da komai. Ƙarar jiniya ce ta cika masarautar wadda ya saka su mai da hankalinsu gaba ɗaya, suka fito da sauri da mamakin zuwan mai girma gwamna, wanda daga jin jiniyar ka san shi ne. Babu sanarwar zuwan bazata, hakan ya nuna lallai akwai wani babban al'amari. A gefen da su Sultan suka yi fakin motocinsu, a gefen nan ne motocin mai girma gwamna suka tsaya su ma. Ganin hakan ya saka mai martaba Sarki Usman Muhammad Modibo ya ɓalle murfin motar ya fito. Sultan, Safwan da Muhammad su ma suka fito a kusan lokaci ɗaya suka tsaya daga bayansa. Sultan a tsakiyarsu, kowannensu sanye yake da shigar sarauta. Idanun Sultan maƙale da glass ɗan siriri fari wanda ya sake fito da shi sosai. Zoben hannunsa ya shafa kaɗan. Lokacin da suka ƙarasa wajen mai girma gwamnan da ya taho suka haɗu. A daidai lokacin Sarki Bello da muƙarrabansa suka fito da sauri. Wata irin zabura suka yi don ganin wanda ba su taɓa tunani ko hasashen gani ba. Hasali ma makasudin wannan taron nasu akan nasarar da suka samu a kansa ne. A firgice suka bi yaran matasan da ke bayansa, idon sarkin ya sauka a kan hannun Sultan da yake murza zoben yana kallon cikin idonsa, wanda kana gani ka san da biyu ya yi hakan. Daga nan inda suke aka rasa wanda zai ƙaraso ya tarbi mai girma gwamna. Kallon mai martaba gwamna ya suka yi murmushi, sannan suka haura zuwa inda suke tsaye zufa na karyo musu. Take musu baya su Sultan suka yi, kowannensu fuskarsa ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Fuskar Sarki Bello kaɗai za ka kalla ka tabbatar da irin tashin hankalin da ya shiga. Ya kasa furta kalma ɗaya har suka cin masa, sai a lokacin ya yi ta maza ya shiga yi wa mai girma gwamna sannu da zuwa. Amma kuma idonsa yana kan Sarki Usman da yake masa murmushi mai cike da ma'anoni ta cikin naɗinsa. Kamar wanda aka bige wa ƙafa haka ya ja su zuwa cikin fadar inda a lokacin kowa ya tsure. Duk suna tsatstsaye kamar waɗanda aka dasa. Kansu duk a ƙasa, musamman waɗanda suka zama masu fuska biyu a wajen Sarki Usman ɗin. Kai tsaye kujerar da aka tanada domin gwamna nan ya zauna. Yarima Bilal ya saurin ɗanewa kujerar sarkin. Kunya ta kama Sarki Bello amma ya kanne ya sami gefe ya zauna dab da shi Sarki Usman ya zauna, shi ma ya saurin kallonsa. Gefe mai martaba ya kalla kamar bai san me ke kallon nasa yake nufi ba. Daga wajen fadar tuni wajen ya kaure da iface-iface da sowa. Babu abin da kake ji sai murnar mutane, kowa na ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsa. Manyan da suka san waye Sarki Usman suka shiga bawa yaran da suka taso bayan tafiyarsa labarin irin halayensa, wanda dama sun jijji wasu a wajen iyayensu. Abinka da matasa masu jini a jiki tuni suka ɗauki hayaniyar suka shiga buga abubuwa suna kiran sunan Sarki Usman. Hakan ya sake saka Sarki Bello da muƙarrabansa a matuƙar tashin hankali. Ga shi har lokacin mai girma gwamna bai ce komi ba a kan zuwan bazatan da ya yi, sai amsa gaisuwa kawai yake yana murmushi. Ƙoƙarin daidaita wajen aka yi don tuni wajen ya ɗinke tab da mutane. Wane gaya wa wane, har mata ma da ke cikin masarautar duk sun fito. Wasu na kuka, kukan farin ciki, wasu na dariya. Ummi da hawayenta ya ci gaba da sauka ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya cikin motar. Kukanta na ƙaruwa, tana jin wani abu yana zagaye kowane lungu da saƙo na jikinta. Niyyar buɗe ƙofar ta yi, Amra ta riƙo hannunta da sauri, "Ummi, kar su yi miki wani abu, ki yi haƙuri wajen ya lafa." Komawa ta yi ta zauna tana girgiza kanta, sai kuma ta sa tafin hannunta ta toshe bakinta gudun kar kukan ya fito sosai. Duk yadda jami'an tsaro da fadawa suka yi ƙoƙarin tsaida mutanen nan, amma abin ya faskara. Ihu kawai suke suna kiran sunan Sarki Usman. Duk abin nan da ake a kunnen Sarki Bello da jama'arsa. Gashi kunya duk ta kama shi. Abin da Yarima Bilal ya masa balle ya yi wani abu a kai. Yana nan zaune kamar kowa. Gwamna ya tashi ya soma magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yi sallama. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabi ya shiga yi akan makasudin zuwansa masarautar da labarin da ya samu na saukar Sarki Bello ya ɗora ɗansa a kai. Yaron da duniya ta tabbatar da rashin cancantarsa da zama shugaban al'umma. Da haka ne gwamnati ta shigo ciki ta kuma ba da umarni bisa ga sharaɗin da yake a sashi na 104 na dokar ƙasa. Ta sauke Sarki Bilal daga kujerar mulki ta naɗa Yarima Muhammad Sultan Usman Modibo Saji A matsayin sabon sarkin masarautar Saji. Bisa ga dalilai masu ƙarfi da duk wanda yake cikin nan wajen ya san su, ya kuma san zaɓin da gwamnati ta yi ba zaɓi ne irin na tumun dare ba. Zaɓi ta yi bisa cancanta da dacewa, ta kuma yi amfani da koke da ƙorafin al'umma domin ita gwamnati dama ta mutane ce. Ƙasa-ƙasa maganganu suka dinga tashi a cikin fadar. Wani daga cikin ɗan majalisar sarki ya miƙe ya ce, ba ma goyon bayan wannan sabon tsarin. Ba mu yarda da shigo mana da bare cikinmu ba. Ba mu da masaniya akan waye Muhammad Sultan da har za a ba shi damar mulkar mu. Saboda haka, muna so gwamnati ta yi mana bayanin yadda za mu gane. Murmushi kawai mai martaba ya sake gyara zama yana kallon yadda wasan yake tafiya. Sultan da ya ji kamar an ɗora masa wani abu a take ya ji baya shakka ko tunanin wani a wajen. Ya tashi ya ɗaga hannunsa duk suka zuba masa na mujiya. Sultan Usman Marduba Saji. Babban ɗa ga Sarki Usman Marduba Saji wanda aka raba shi da mahaifiyarsa tun yana ciki. Aka so salwantar da rayuwarsa cikin jahilci da rashin sanin cewa duk wanda Allah ya ƙaddara masa rayuwa, babu wanda ya isa ya hana shi. Shi ne yau a gabanku, ɗauke da abin da kuka rasa, wanda ya zama kamar wata shaida ce ta zama cikakken sarki mai iko. Ina fatan wannan, ya nuna zoben hannunsa, ya ishe ku hujja, saboda haka idan akwai mai yin magana sai ya yi. Tashi gwamna ya yi, za a aiko wakili da rubutacciyar takarda akan sabuwar dokar da gwamnati ta saka. Sannan gwamnati ta shirya yin naɗin sabon sarki nan da kwana 3 idan Allah ya kai mu, saboda haka kuma nan da kwana 3 ku ƙarƙare komai. Da haka ya juya masu tsaron lafiyarsa da muƙarrabansa na gwamnati suka take masa baya. Babu wanda ya iya tashi ya raka shi, yana fita wani tsoho cikin ɓacin rai ya ce, Gimbiya ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ta yaya aka yi aka haife ka? Kuma ta yaya ka mallaki zoben hannunka? Ni da kai da kowa a nan da duk wanda yake da hannu ya san cewa Gimbiya na da ‘ya'ya, ba ɗa ba. Ya kuma san yadda aka yi Gimbiya ta rasa ɗanta na farko. Ƙarya kake yi yaro, kar ka zo mana da sabon abu. Abu ka ji? Ka iya bakinka ka kuma riƙe girma da tsufanka kafin ka yi nadama. Shiru ya ganin yadda Sultan ɗin ya magana fuskarsa haɗe. Sosai ya fito a jinin sarautarsa tamkar mahaifinsa lokacin da yake kamar sa. Komawa ya laƙwas bai sake magana ba. Ran Sultan da ya ɓaci ya kalli fadawan da suke ƙofa a zafafe ya ce akwai baƙi a mota a shigo da su. Rige-rigen fita suka yi aka je aka shigo da su Amra, babu wanda bai yi shock ba. Ganin Gimbiya, maman yara da Aminatu a tare. Sarki Bello ya tashi da sauri yana nuna maman yara da hannu. Atika, Atika, Allah ya taimake ka, ni ce nan. Mafarki ba mafarki kake yi ba. Ina kika shiga tsawon wannan lokacin? Ina nan ina ruwa kamar yadda Allah ya hukunta sai na yi. Ina jinjirin da kika tafi da shi? Ya ƙara ce kamar an fisgo maganar, gashi nan a gabanka. Allah ya yi hukuncinsa a kan shi. Ya raya shi rayuwa mai inganci. Dama ha'inta ta kika yi? Idan hakan na nufin ha'inci ba, to hakan ne. Ke, ki kula da wanda kike magana da shi. Wani bafade ya yi magana yana daka mata tsawa. Wani kallon Sultan ya yi masa ya ɗauke kansa yana cije bakinsa. Tasowa wasu dattijai su biyu masu farin gemu suka yi suka matso suka kama hannun Sultan. Ya yi masa murmushi kaɗan ba tare da ya saki fuskarsa ba. Cika shi suka yi suka isa gaban Sarki Usman suka zube kowannensu kansa a ƙasa. Barka da zuwa sarkin sarakuna. Haƙiƙa mun yi matuƙar farin ciki da dawowarku. Allah ya tsare ku ya kare ku a duk inda kuke. Alhamdulillah. Barka dai Wambai, barka dai Waziri. Ya amsa musu a cikin fuskarsa ɗauke da fara'a. Masu naɗin masarauta ne suka matso kusa aka umarci Yarima Bilal da ya sauka. Aka ce wargi ma wuri yake samu. Yadda ya ga Sultan Safwan da Muhammad da kuma yadda yake jin ihun mutanen ciki da wajen masarautar. Ya san ba shi da damar musu domin idan ya ce zai ja komai zai iya faruwa. Ya lura da yadda jikin su Sarki Bello ma ya yi tiɓis balle shi ƙaramin ƙwaro. Ko babu komai ai ya ɗana. Shi ya sa ma ana cewa ya saukan ya sauko babu musu. Sultan ya ɗare kujerar aka shiga naɗa masa rawani. Sannan aka ba shi abubuwan da suka zama cikin dokoki da sharuɗan zaman mutum sarki a masarautar ta Saji. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai aka gama aka tabbatar da Sultan a matsayin sabon sarki. Labarin da ya shiga kowane lungu da saƙo na ƙasar ma baki ɗaya.
Hakan ya ƙara saka mutanen gari a cikin farin ciki. Ba ka jin komai sai murna da son barka. Kafin ka ce kwabo wajen masarautar ta ɗinke tsaf da mutane ta kowane lungu tuttulowa suke domin nuna farin cikinsu. Bisa naɗin sabon sarkin da ya kasance daga adalin sarki. Sarki Usman Muhammad Martaba Saji wanda mutane suke ƙauna. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.